A taƙaice, har a yanzu mafarki na gaskiya yana nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laisa yabqa ba'di min an-nubuwwati illa ru'ya salihah. Ba abin da zai rage na wani kaso na annabta da zan rage in na tafi ya tafi, sai dai mafarki na gaskiya. Shi yasa ya ce kashi 1 cikin 46 na annabta Allah ya sanya shi a cikin mafarki. Kamar yadda gaskiya take a cikin annabta, to haka gaskiya take a cikin mafarki, amma da wani kaso 1 cikin 46. Sannan kamar yadda duk abin da annabi ya faɗa za a yi, kuma tabbas sai an yi, to haka mafarki shi ma galibin abin da aka nuna za a yi sai an yi, sawa'un an gane an fassara ko ba a gano ba, Allah da ya nuna kayansa. Sannan kamar yadda Allah wa ma kunna mu'addibina hatta nab'atha rasula, bayan halaka mutane sai ya turo annabi. To haka kuma Allah baya yin abu haka kawai sai ya nuna alama. Shi ne wannan mala'ikan da aka sa da zai nuna wa mutum alamun wani abu, in Allah ya sa an gano a gano, in ba gano ba har ma mutumin ya mutu har abun ya ƙare, amma dai shi Allah ya nuna alama. To wannan a taƙaice shi ne ɗan bayanin da na so in ƙara mana akan maganar mafarki. Abin da zan faɗa na ƙarshe shine a cikin waccan ayar, wa kadhalika yajtabika rabbuk, haka Allah Maɗaukakin sarki zai zaɓe ka, yakhtaruka wa yastafika, shine ma'anan wa kadhalika yajtabika rabbuk. Allah zai zaɓe ka. Allah yana zaɓen wanda ya ga dama ne. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Shi yasa kar mu rinka yin hasada akan wani don Allah ya ga daman ya fifita shi, domin duk wanda kaga Allah ya fifita shi, Allah ne ya yi da kansa. Ba wanda yake samun ɗaukaka da kansa sai idan Allah ya ɗaukake shi. Faɗa da ɗaukakar wani kuma faɗa da Allah. Wa kadhalika yajtabika rabbuk. Don haka ke ma ki ɗauki wannan darasi. Idan kina ƙarƙashin wani mijinki, sai kika fahimci wata daga cikinku mijinku ya fi son ta, to kar ki ɗaga hankalinki, Allah ne ya ga dama haka kawai, Allah ne yake sawa. Ai matan Annabi sai ba ƙuri'a suka yi sai Aisha ta ci ba, haka ne? Kuma ba wai saboda ta fi su yawan yi masa hidima da biyayya, a'a. Wani lokaci a cikin hadisai sai ga ta fi kurakurai ma, amma wanda ta fi kowa biyayya da kaskantarwar da sauransu kamar na Sauda, wanda ba taɓa ruwaito inda ba suka samu rigima ba, amma ita kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama har sai da ma ta ba da kyautar kwananta wa Nana Aisha. Kaga ta gano wa kazalika yajtabika rabbuka kenan. Wannan haƙurin da ta yi da yarda da ɗaukakar Aisha, sai ya zama ita kuma sai Allah ya sa za ta zama cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin aljanna. Kamar yadda muka yi da ku a cikin Sara da ta yi wa Annabi Ibrahim, ta ba shi kyautar Hajar saboda ita Allah ya bata haihuwa. Sai ta haƙura ta bayar, kuma Allah ya bata haihuwar da Annabi Ibrahim. Daga baya ita kuma sakamakon wannan ita ma sai Allah ya zo ya bata, har sai da ita a nata albishir ɗin ma basharnaha bi Ishaq wa min wara'i Ishaq Yaqub. To galibi dai duk wanda ya ga wani yana da wani abu, rai yawanci baya son ya ga an ba wani abu, haka ne ɗabi'a ce, karka damu. Amma in ka gani ka yi haƙuri, akwai wani abin da kai kuma Allah yake nufin ka da shi. Ɗaukaka ba ta taruwa akan mutum ɗaya duk na duka ɓangare. In Allah ya ba wani, wani kuma sai Allah ya ba shi wani abu. Akwai abubuwan da a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam na Aisha ba ta iya warware masa su sai ya je wajen wata, kowa da irin nata. Ita dai kabarta ya ce ya fi son ta, amma ya zalunci sauran, ya rage nauyi, ya rage haƙƙinsu, ba wannan. Haka ne Allah ya bata. Don haka akwai babin zalika fadlullahi yutihi man yasha. A cikin ƴaƴa, in kuna ƴaƴa a gidan wani, za ki iya gane alamar cewa kamar mamar ku ta fi son wance, baban ku ya fi son wance. Matukar ba zaluntar ki aka yi ba, kar ki wani ɗaga hankalinki.
Amma za ka ji cewa kai ma kana so a ce kai ake so, wannan ba laifi ba ne. Amma ya sa ka yi wani sa'ayi da zai sa ka ce bari ka dusa shi hasken wancan, in dai har Allah ya nufi sai ya ɗaga shin, to fa ko a ɗaga shi kana nan ka ji haushi, ko kuma a kau da kai a ɗaga shi. Amma Allah ce zai yi, wallahi sai ya yi. Da ya ce wa yu'allimuka min ta'wilil ahadith, suka ce akwai alama, akwai alaka tsakanin ijtiba da kuma at-ta'lim. Ɗaukaka in akwai ilimi a cikinta ta fi kowace ɗaukaka. Duk ɗaukakar da ba ilimi a cikinta, shi yasa ya ce yajtabika rabbuka kuma wa yu'allimuka. Saboda duk ɗaukaka idan ta mulki ce, in ta haɗu da jahilci sai zama shirme. Duk arziki in ya haɗu da jahilci sai zama shirme. Amma ilimi ko shi kaɗansa ya zauna, ɗaukaka ce. Shi yasa sai ka sa mutum bai da komi, bai da kowa, amma ilimi sai ya ɗaga shi. Ku lura da yadda Allah maɗaukin sarki yake zaɓa abu yadda ya ga dama. Kuna sane da cewa mafi yawan waɗanda suka fi ilimi a cikin magabata, da yawa daga cikinsu wanda suka shahara, ba 'ya'yan kowa ba ne, kuma ba 'ya'yan malamai ba ne, kuma ba 'ya'yan waɗansu ba ne, kuma wanda aka sha wahala da shi akan yayin sai ka ga ba zai yi ba. Abdullahi Ibn Umar ai yana da 'ya'ya, akwai Salim da waɗansu. Allah ya ɗaukaka Salim, shine wanda ya zama cikinsu mai ilimi, amma sai zama sunan Nafi ya fi shahara sama da Salim. Nafi ɗin nan fa bawansa ne. Sauran 'ya'yan kama daina jin sunansu, duk 'ya'yan da Abdullahi bin Umar ya haifa baka jin sunansu sai Salim, amma shi ma kuma bawa ya zo ya danne shi. Kuna fahimta? Waɗanda ake ce musu alfuqaha saba'a, waɗannan fuqaha ɗin wasu daga cikin su mawali ne, shugabannin ilimi a cikin tabi'ai, Ata ibnu Abi Rabah da Ikrima Maula ibn Abbas, duk waɗannan fa bayi ne. Ata bawa ne, Abdullahi ibn Abbas ya ‘yanta shi. Kuma abin mamaki ma gare shi shine shi yana da illa a jikinsa, yana da nakasa, yana da shan inna, kuma gurgu ne, kuma yana da wata matsala, hancinsa ya doɗe haka, irin bai da kyan ganin nan, sannan kuma baki ne, ko in ka gan shi ɗan tsurut haka yake zama. Amma Ata ibn Abi Rabah da Allah ya girmama shi, sai da sarakuna suna zuwa har gida, kuma aka ce kar a sake amfani da wata fatawa a Makka sai fatawar Ata. Kuma tsohon bawa ne, bakar fata, kuma wanda in ka gan shi zaka ga gara ka sunkuya, amma saboda ilimin da Allah ya bashi. Sa'id ibn Jubair sai zama shine mufti kuma babban malami na Iraki, shi ma tsohon bawa ne. Alƙurra'u saba'a da kuke ji, malaman kira'a ɗin na Qur'ani guda bakwai waɗanda ake jingina kira'ar Alƙur'ani a cikin gare su, guda biyar daga cikin su duk bayi ne, guda biyu ne kaɗai, da Ibnu Amir Ashami da wani ɗaya daga cikin su. Sauran dukkansu su Nafi Almadani, Ibnu Kathir Almaki, su duk waɗannan dukkansu bayi ne. To haka ne a cikin al'a'immatul arba'a, Abu Hanifa ba shine babban su ba, shi ma tsohon bawa ne. A cikin shugabannin hadisai, ina ce amirul mu'minin fi ilmin hadith Bukhari ne, kakanninsa bayi ne, babansa maula ne. Saboda haka ɗaukaka ita Allah yana iya bada ita wa wanda ya ga dama. Ɗaukaka Allah yana iya bada ita ga wanda ya ga dama. Saboda haka yajtabika rabbuk, Allah zai ɗaukake ka, wa yu'allimu, kuma sai Allah ya baka ilimi, sai zama ka samu ɗaukakar da ta fi kowace ɗaukaka. Saboda ya fara daga ƙasa ne, yajtabika rabbuka, Allah zai zaɓe ka, Sai baka ilimi ka hau sama da ƙarshe kuma sai wa yutimmu ni'matahu alaika, shi kuma shine cika matsayi na annabta, annabtan ma mutum ya je kololuwa. Muna fata Allah Ubangiji ya ƙara mana ni'imarsa kuma ya sa mu gode masa akan ni'imominsa. Allah shiga ta malam, Allah ya kawo ka kuma ka zo a daidai. Za ka cika she mana sai mu rufe insha Allah. Kamar yadda kuma na sanar da ku, a ban sanar da ku ba ko? Yawa, na sanar da ku cewa insha Allah daga gobe za a ci gaba da karatun nan, amma Sheikh Umar Shehu Aliyu na'ibina shi zai karasa sauran kwanakin da suka rage. Ranar Litinin mai zuwa Allah yadda za a rufe. Kun gane? Saboda haka ni daga yau Allah ya so zan yi muku sallama, sai Allah ya kai mu shekara mai zuwa. Allah Ubangiji ya haɗa mu da alkhairi, kuma Allah Ubangiji ya ba mu ladan abubuwan da muka yi na daidai, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Fadilatu Sheikh.